Sannan kuma mai fafutuka musamman akan ganin an ƙwato wa al'umma haƙƙi, musamman waɗanda aka zalunta. Sannan a gefensa akwai wato Malam Abbas Sadauki, wanda yake shi ma Malam Abbas Sadauki Madabo ba baƙo ba ne ba, musamman yadda yake ba da gudunmawa a fannoni daban-daban da suka shafi harkar addinin Musulunci. Duka a madadin hukumar gidan Rediyo Freedom muna muku barka da zuwa. To, Comrade, da kai za mu fara a matsayinka na lauya kuma ɗan gwagwarmaya a jihar Kano. Kasancewar dokokin ƙasa sun tanadar wa matasa makoma mai kyau da tsari da kuma yanda za su gudanar da rayuwarsu. Yau an wayi gari da ganin matasa suna aiwatar da wasu abubuwa waɗanda a iya cewa ba shi ya kamace su da su aiwatar ba. Misali, an canza tunanin matasa daga inda aka san su na matasa na ayyukan da za su kawo kansu ci gaba da kuma al'ummarsu. Gefe guda, ta ɓangaren matasan, kamar yadda muka tattauna a makon da ya gabata, matasan na ganin cewa kamar an tauye musu wasu daga cikin haƙƙoƙinsu, duk da a wancan makon mun kasance da Barista Abba Hikima Fagge, kuma ya yi ƙarin bayani akan wannan gaɓa da matasan suke ganin kamar ba a ba su dama ba ta haƙƙoƙin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar musu. Ban san me za ka ce ba musamman dangane da haƙƙin matasa da kuma yanda ya kamata ma rayuwarsu ta kasance a dokokin ƙasa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar inda kake magana, shi matashi ma waye matashi? Aka ce matashi, kaga ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi waye matashi. Domin a nan sai kowace ministry sai da aka yi, kaga a federal government akwai ministry ta youth, sport and culture, kaga sai aka haɗe su da ɓangaren entertainment. In ka taho nan Kano, shi ma zaka ga akwai ministry ta youth, sport and culture, wanda zaka ga kuma an zo an musu ma directory guda a matsayinsu na matasa. To daga 18 ɗin nan zuwa sama shine matashi. Kuma duk abubuwan da yake da akwai, shi zai tsaya ya kalle wa kansa ɓangare uku. Na farko, ya kwafi abin da yake na al'ada da ɗabi'u ga ya gani ga iyayensa, ga mazauna tare da iyayensa, da environment ɗin da yake ciki. Shine ilimin farko da zai soma kwafa. Sannan sai ya tafi ilimi na biyu, abin da ya shafi littafi, littafi ko na addini ko na boko. Ta yaya zai gudana da harkar rayuwar shi a littafi? Tunda addini ya same shi tun lokacin da iyayensa suke koya mar har ya kai da ya kai matsayin matashi. Sannan zai soma tunanin kuma ilimi na uku, zai soma tunanin cewa to me zai yi na yadda zai ci gaba da dogara da rayuwarsa, domin dole sai ya nemo wa kansa mafita ta hanyar da zai nema kansa abin da zai ringa al'amari da shi na kasuwanci ko na aiki. To shine kasansa. Kuma shi matashi mutum ne da in baka bashi aikin yi ba, to shi zai baka aikin yi. Shi haka ƙa'idarsa take.
Kamar ba zai nema wa kansa aikin yi ba, sai dai ya ba.
Abin da nake nufi, a sanda yake 18, 19, 20 ɗin nan, to saiti yake so. To nan ne in baka saita shi ba a wannan gaɓar, ka bar shi ya tafi 20, 21, to sai dai ka yi haƙuri fa, zai baka aikin yi. Abin da yake faruwa kenan yanzu a matasanmu. In ka kula, ƙannenmu, 'ya'yanmu, jikokinmu, a yau in tunaninsu ya ba su, za su ɗebo makamai su fito kan titi su yi ta abin da ya kamata ba daidai ba.
Kamar yadda muke
Kamar yadda muke gani, ko su tafi da daddare su ta yi. To in duk ka tambaye su, zaka ji daga ɗan 18, 19, 20, 21, 22, 23. To wannan gaɓar ta lokacin da ya kai 18, iyayensa ko sun rabu da babar ko sun rabu da uban ko kuma bai samu mai kula da shi ba. Wannan gaɓar da aka bar shi har ya tafi 20, Ba a saita shi da ko ya karatu, ko ya sana'a, ko ya taimaka iyayensa ba, to a nan ne fa in ya firgice sai dai a haƙura da shi har zuwa 26 da 7 da 8. In ba a sa ba ma har 30.
Bari mu koma ga Abdulwahab Ɗayyib Abdulwahab, wanda yake shine shugaban ƙungiyar matasan Dabo. Za mu yi duba musamman a gefen shugabanci. Shin zuwa yanzu akwai ƙoƙari ƙungiyar matasan Dabo wajen ganin ta sauya wa matasa tunani ko tarihi, musamman akan su wannan musamman duba da tsarin wannan ƙasa, yanda shi kansa matasa zai yanda
To alhamdulillah, assalamu alaikum jama'a. Da farko ina neman gafara na makara ta dalilin ayyuka da suka yi yawa. To ita ƙungiyar matasan Dabo, matsayinta ta ƙungiya ta matasa, alhamdulillah tana yin aikace-aikace ganin cewa ta canja wa matasan mu tunani, ta kuma ɗora su akan tunanin da yake shine daidai. Ɗaya daga ciki shine tarurruka da muke yi. Mukan haɗa tarurruka mu kirawo masana, misali masana wanda suka san harkar kasuwanci. Misali wannan ɓangaren kasuwanci na shaddodi ko na atamfofi, mukan kira masana wannan ɓangaren wanda suka daɗe a ciki, mu kirawo matasanmu wanda suke da ra'ayi na irin wannan, sai mu ɗora su a wannan layin. Kamar ni misali, ina da experience na wannan, tunda ni tsohon ɗan dako ne ma a kantin Kwari. To duk na san irin na yi zaman shago, na yi yaron shago a kantin Kwari. To ni kaina nakan ɗan saka su a wannan layin domin in nuna musu hanyoyin da za su bi da irin jajircewa da kuma haƙuri da za su yi. Saboda akwai kuskure idan muka ce kawai za mu nuna musu hanyoyin samun kuɗin, ba mu nuna musu hanyoyin haƙuri da hanyoyin juriya ba. Saboda ba yadda za a yi, shi matashi mafi yawanci tunaninsa irin na fim. Abin da nake nufi irin na fim, sha yanzu magani yanzu. Kawai ka ga cewa mutum ya fara neman kuɗi a fim, sai a ce maka kawai washe gari ya yi kuɗi. To amma ba haka ba ne. Dole sai ka yi haƙuri.
Shin kuna amfana da sashen.
Alhamdulillah, mukan yi amfani da shi, amma abin da ke faruwa shine kaga akwai haƙƙi da yake kan gwamnati, misali na bawa matasa aiki. Amma ita kanta gwamnatin za ka ji tana cewa ba aiki ko kuma an yi yawa. Ka gane abin da nake nufi? To tunda gwamnati ta ce babu aiki kuma ta ce an yawa, kuma ita za ta ba da aiki, kaga me take nufi? A canja tunani.
Barista, mu dawo gare ka. Misali idan muka duba musamman dangane da su matasa wanda suke da ya kamata su samu. Wasu ana cewa gwamnati tana cewa ba hakan zai iya zama hujja musamman a tsari na shugabancin ƙasa.
Ai shi ne gaɓar da na gaya maka, sanda matashi yake 18 zuwa 20, to danginsa su za su saita shi me zai. Yanzu yake magana suna kirawowa ana faɗakarwa yadda za a yi abu. In ka kula da traditionally yanayin sana'a gidanku, al'adance yanayin sana'a gidanku, yanayin abin da kake. To zancen ka jira wai gwamnati ta baka aiki ga matashi ba hujja ba ce wannan. Ba hujja ba ce. Abin da gwamnati ya zama wajibi a kanta ta baka ilimi. Ilimi daga firamare zuwa sakandare. Yayin da ka gama sakandare a dokance, to za ka tafi tertiary institute, babban makaranta ta gaba, kai za ka ɗau ɗawainiyar kanka. Shi ne shari'a haka ta ce, doka haka ta ce.
Ciyaman, a ɓangaren ilimin matasan suna samun yadda ya kamata?
To nan rigimar take.
Gaskiya ba sa samun yadda ya kamata. Saboda kaga yanzu matashi akwai wanda ai yana son karatu, akwai wanda ma baya son karatu. Kaga shi ma wani abu ne. Kuma mu aƙalla so muke mu ga mafi yawancin matasan nan a ce sun yi wannan ilimin, ko da ba za su yi aiki da shi misali a gwamnatance ba ko wani kamfani, a'a, shi ma zai saita rayuwarka, yanayin yadda za ka zauna da mutane da al'umma. To amma abin da ke faruwa shine suna haɗuwa da ƙalubale. Idan misali, alhamdulillah, misali mutum yana son karatu amma ba shi da yadda zai ɗauki kansa ya yi karatu. Kar ka manta kwanan nan aka ƙara kuɗin makaranta, makarantu na gaba da secondary school. Bana manta ɗaya daga cikin ƙoƙarin da muke shine
Shugabanci abu ne mai girma da faɗi.
Musamman idan aka ce akwai abu irin yanayin shi an masa.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum. To a mahanga ta addinin Musulunci, shi shugabanci wato akwai yanda yake. Akwai tsari da Musulunci ya ajiye na shugabanci, arra'i kenan. Sannan kuma akwai su waɗanda ake shugabanta, wanda waɗannan wanda ake shugabanta su ake cewa arra'iyya. To yanzu idan misali a irin ƙasa irin tamu ce Najeriya, saboda haka a gaskiya ba tsarin Musulunci ake bi a tsarin shugabanci ba. Tsari ne da ake ce masa wato at-tashri'ul wada'i, wato tsari ne na constitution. Saboda haka kuma malamai suka yi fatawa cewa musulmi in suka tsinci kansu a irin ƙasa irin tamu, a irin yanayi irin namu, to babu laifi a yadda da irin wannan shugabanci a bi saboda maslaha. Addinin Musulunci yana duba maslaha. Saboda haka saboda maslaha, saboda haka aka haƙura gaba ɗaya ake bin wannan tsari na constitution, duk da akwai abubuwan da ya saɓa da wato dokoki na Musulunci. To amma sakamakon irin yanayin ƙasar da muke zaune da kuma yanayin al'ummar da suke ƙasar, aka yadda a zama irin wannan. To ala ayyi halin, tunda haka ne, dokokin da shi constitution ya bawa su matasa, kundin tsarin mulki ya ba su dama na haƙƙoƙinsu, to ba laifi ba ne su bibiyi wannan haƙƙoƙin nasu idan dai bai saɓa wa shari'ar Musulunci ba. So tun a farko shi matashi, kamar yadda shugaban matasa ya faɗa da kuma comrade, wato shi matashi taujihinsa ake, abinda ake cewa a turance orientation,
Yana buƙatar wayarwa.
Yawwa, wayar da kai. Saboda haka Musulunci gaba ɗaya matasa suka ba da gudunmawa wajen kafuwarsa. Matasa ne duk sahabban nan da zaka ji an faɗe su, 'yan shekara 10 ne, sha kaza, sha kaza, su ne. Ɓangaren ilimi na sahabbai wanda suka riƙe, zaka ga wasu ma shekaran su 10, shekara haka dai, matasa ne. Amma me aka ba su? An ba su tarbiyyar da ya kamata. So in ka bawa matashi, ita kadara ce wato hukuma take da su, wannan matasan da suke da yawa kadara ce take da su, amma ita ce zata yadda zata ta ribance su ta hanyar ba su ilimi. Su kuma matasa da suka tsinci kansu a irin wannan yanayi, a mahanga ta addinin Musulunci, farko abin da za a ce musu, Musulunci ya fifita zaman lafiya akan komai. A zauna lafiya, a kiyaye rawuka. So ko wani abu za su bibiya na haƙoƙinsu, to su tabbatar abin nan za a yi shi cikin aminci da laluma da zaman lafiya, ba zai kawo hargitsi ba, zai kawo tashin hankali ba. Sannan Musulunci yana umarni da haƙuri. Duk inda nasara take, to tana tare da haƙuri. Wa annan nasara ma'as sabari. Nasara tana tare da haƙuri. Sannan yayewa tana tare da damuwa. Duk sanda yayewa za ta zo a tsarin Musulunci, to ana shiga damuwa sosai da sosai. Shi yasa ni za a ji ba daɗi. So shi yasa ni a irin wannan yanayin da ake ciki kullum, wani abu da Larabawa suke cewa tafa'uli, wato fata, kamar wani abu ne na alheri zai faru. Shi yasa abubuwan suka rincaɓe ɗin nan suka kai wani mataki. To amma mahanga ta addini, in ka kalla, za ka ga cewa akwai wani abun alheri da zai faru da al'umma. Saboda haka su yi haƙuri. Sannan kuma ba a ce a koma a zauna a jira Allah ya yaye misali ba. Allah zai yaye, tabaraka wa ta'ala, amma sai ka tashi.
Amma ana ganin, malam, an sauya tunani na yanda za su samu damar su wani tunani da za su haifar da ƙasa mai kyau.
Mai kyau.
Shin ba wani zaure da za su koma su rungumi littafi a matsayinsu na matasa, ko kuma ga kuma malamai koyar da su wanda za su ba matasa?
Eh, wannan abu ne wanda yake mai kyau. Matasa da yawan abin da ya jefa su a cikin wannan yanayin ma shine ai nisantar zaurukan. Shi zaurukan nan zaka samu ai guri ne da ake ba da tarbiyya.
Ta addinin Musulunci, kuma a aikace, ba iya a faɗa a baki ba. Malamin da yake baka wannan tarbiyyar, zaka abin da yake ce maka kayi, shi ma haka yake yi. In haƙuri yake baka, zaka ga yana cikin wani yanayin da ya fi naka, amma yayi haƙuri har kuma ya samu mafita. In gaskiya yake ce ma kayi gaskiya, zaka ga. In amana yake ce ma kayi, zaka gani. To akwai abubuwan da muka rasa su da yawa wanda suka jefa mu a cikin wannan yanayin, su ma matasa suka shiga cikin wannan yanayi. Illa iyaka kawai lokaci ne da muke da shi ɗan kaɗan, amma zan ba da wani misali ƙwaya ɗaya dangane da amana. Wato akwai lokacin da akwai wasu mayaƙa da ake ce musu Tatar, wanda aka yi su kaman Mogul haka, an yi su kaman wato a tsakiyar ƙarnin Musulunci, irin shekara 700, 600 ɗin nan da wucewar da hijira aka yi su. Wasu mutane ne suke yaƙar garuruwa, ba musulmi ba waye, kawai irin matsafan nan ne. To za su shiga Egypt, Misira kenan, za su je su kai musu hari. Sai labari ya je, akwai babban malamin su ana ce masa Izzu bin Abdussalam. Sai ya ce, "To, abu ɗaya za ku yi min. In kun min abu ɗayan nan, ina tabbatar muku za mu yi nasara a kansu." Suka ce, "Menene?" Ya ce, "Ruddul mazalima, kowa abin da ya san ya zalunci wani na haƙƙin wani a gunsa ya mayar. In kuka yi wannan, ni kuma ne muku alƙawari gurin Allah zai ba ku nasara." Abin da kawai faɗa kenan. Aka mayar, Allah ya karya Magol. A Misira aka yi musu mugun kisan da ba su fuskanci irinsa a gurare ba. Akwai ɗaya daga cikin Salahuddin al-Ayyubi, zai yi yaƙi, sai ya ce a bar shaguna a buɗe na kasuwa, kar kowa ya rufe in ya tashi. Aka bari. Gobe tai, ya ce kar a kuma rufewa. Gobe tai, kwana 3 a jere, sai ya ce, "An yi sata?" Sai aka ce masa, "A'a, ba a yi sata." Ya ce, "To, da an yi sata guda ɗaya ba za mu fita yaƙin nan ba, mu yi nasara. Amma tun da ba a yi sata ba, lafiya lau, to za mu fita, za mu yi nasara, Allah zai taimake mu." To akwai abin da mu ma za
Barista, ga batu da malam ya musamman na wannan ɗan takaitaccen tarihi da ya kawo mana, wanda kuma akwai tunatarwa mai yawa a cikinsa. Kana ganin matasan nan zuwa yanzu na hanyoyi da ya kamata su bi na tabbatar da cewa sun ci gaba da amsa sunansu matasa masu kishi da ƙoƙarin kawo ci gaba a cikin al'umma?
To masha Allah, hanyoyin ƙwaya uku ne. Na farko, su soma sanin kansu da kansu. Su kansu su soma sanin kansu da kansu tukun. Su soma sanin yanzu shine matsayina na kaza. Ɗaya kenan. Ina nake so in je? Biyu kenan. Ta ina zan fara? Uku kenan. Su kansu in ba su gama sanin kansu ba, shi yasa ake ta samun matsala ai. Ko yanzu in ka kula, su waye suka tada hargitsin ƙasar nan? Shugabanni duk suka rikice. Matasa ne suka ce za su yi zanga-zanga. To matsalar waye shugaba? Wa zai jagoranta? Waye mai tsawatarwa? A ina za a fara? A ina za a tsaya? Wa za a kai wa saƙon? Duk fa babu. Su wani zubin aikinsu kamar fire service approach ne. Ka san kwana-kwana in aka ce ga gobara, to in sun taho da gudun nan, wani zubin ma kafin motar ta tsaya sun dire. Burinsu mai su kashe wuta. To yanzu ka kula ko a kafafen yaɗa labaran nan, kowane matashi abin da yake faɗa daban. Mai zagi na zagi, mai hayaniya na hayaniya. To su a haka suka ga shine daidai a rayuwarsu. Kaga ba su gama sanin kansu.
Kuma ba hakan ne
Ai ba su gama. Ai inda a ce mu ma a matsayin mu da muke a matasan a haka muke, ai ba za ku dinga gayyatar mu yanzu muna maganganu ba. Mutumin ne zai kalli malami ya danna mai ashar. Mutumin da zai dan malami ya ce ga ra'ayin shi, sai ka ɗauki ra'ayin ka doka, ka zaga, ka tsana, ka sa hotonsa, ka daddanna mai ashar. Dan shugaba akwai wanda ya ce a janyo malami daga kan huɗu ba. To ai matashin kenan. Kuma daga ƙarshe tashin talge suke. Ka san talge ne in ya taso sai ya tura murfi ma, amma kana zuba mai ruwa sai ya ƙasa. Dukkansu ba wanda bai shigo kuma ta midiya yana nadama. To su haka rayuwarsu take. Kuma ba su sani ba shine na biyu. Su yadda su sani sun ƙi. Kuma kullum tunaninsu suna abin da Bature yake cewa luxury life. Su so suke su rayuwa mai daɗi. Amma ta ina zai samu kuɗin ya zama aiki?
Ba ka gani kamar shugabanni sun taka rawa musamman ta rashin wayar da kai da kuma nuna cewa su ma waɗannan matasan mutane ne, kuma su ne shugabanni?
Wai kana tunanin shugaba ne zai zo ya wayar ma da kai ina za ka?
Ai da baka kira mu nan mun hira ba. Mu waye ne shugaba ne wayar mana da kai. Ai abu biyu ne yake saita matashi. Na uku kuma shi zai saita kansa. Abu na farko, ya ya taso ya ga al'ada ta gidansu da maƙotansa da yankinsa suke, meye daidai, meye ba daidai ba, tunda wannan kwafa ake. Abu na biyu, addini. Zaka ga daga Kiristan har Musulun, tun muna ƙanana ake koya mana meye addini. To me ake buƙata da shi? Ka haɗa al'ada, ka haɗa addini, ka zaɓa wa kanka mafita. Shine me kake so ka zama. Ai in baka da tunanin me kake so ka zama, ai sai ka dawo baya ka sake wannan tunanin. Saboda yanzu ka kula, ko a tertiary institute in aka ce me za ka yi, ai na gama secondary school, yanzu ba kwanan nan suka gama jarabawa su ba. To da za ka kira su ka ce me kuke so ku zama, ni duk abin da ya samu. Saboda ba su da sun ƙi yadda duk abin da aka koya musu a primary, secondary na yi ƙoƙari ka zama ko likita ko babban malami ko kaza ko kaza, sun bar shi. Za ka ga burinsu subject mai sauƙi shi suke so su je su yi. To don haka ko kullum kuma A samu.
Kuma za a je a samu.
Kuma za ka ga me yasa yanzu ake ta fama da wata jarrabawa, kaga yana cewa ba sa yin ta daidai. In kai da waye san in ka gama secondary school sai kai wata jarraba a university sannan ka shiga university. To ai da ƙwazon ka in dai ka ci ka ci. To amma yanzu sun kawo sakaci a rayuwarsu, sun ɗora kansu social media ta fi komai, karatun ma ba su damu da shi ba. To shine dalili.
Ina misali?
Mafita ɗaya ce, kowanne matashi daga 18 abin da ya sama, abin da zai tsaya ya kalla ɓangare uku. Na farko, ya al'adar danginsa ya taso ya ga suna yi, ya babansa, kakansa, wani ɗan uwansa, maƙotansa suke yi a mu'amalar al'umma. Na biyu kuma, me addininsa ya ce, domin al'ada tana riga addini. Sai ka kwafi abu na al'ada, za ga wani zubin a wata jihar ko wata ƙasar ko yanki, za ga al'ada tana rinjayar addini. Za ga ana haka, za ga sun mutum ya daɗe a al'ada, sai a zo a ce za a musuluntar da shi. To in ba a isa abu da wuya batta da wuri. To sai ya gano ya ga a'a, ai yanzu an bar wannan an koma wannan. Sannan kuma mai addinin sa ya ce, sai ya ji ai ga abin da addini ya ce. To ni me nake so in zama? To in ba bai sa wannan a ransa ba, wallahi ba inda zai je. Za a gama rayuwar ne yana wuri ɗaya.
Bari mu je ga Abdulwahab. Abdulwahab, kai ne shugaban ƙungiyar matasa.
Na'am.
Duka waɗannan batutuwa da waje zuwa yanzu, gaya mana cewa an dawo da su hanya ko ne su ne shugabanni.
To alhamdulillah, wato akwai abin da ya kamata mu sani. Duk wani abu da aka ce ya shafi matashi, to gaskiya abu ne da yake da wahalar gaske. Yana da matuƙar wahala saboda za ka tara matasa, kowa yana da, me za a kira background da Hausa? Kamar dai background ɗin kowa daban-daban, kuma kowa tunanin shi daban-daban. To amma kai kuma da ka tara su, sai kake so ka saita tunanin nan ya tafi hanya ɗaya. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ƙaramin aiki ba ne sosai. Kuma tunanin tun a baya kafin ma su haɗu da kai ya gurɓace. Kamar yadda Bahaushe yake cewa sa rai da ci shi yake kawo yunwa. Saboda ai sun taso da sa ran cewa wani ne zai musu. Kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce. Bayan da aka taso da sa ran cewa wani ne zai yi, sai aka taso da buri kuma. Ina so in kai matsayi kaza, ina so in kai mataki kaza. To wa'innan abubuwan sai suka ba mu matsala. To babban dai mu abin da muke shine, kaga wannan wayar da kan tana taimakawa matuƙa. Sannan da jawo su a jiki. Wannan ka jawo mutum a jiki saboda ai akwai wanda su suke jin cewa a cikin matasan su kamar an wofantar da su. Suna ganin kamar cewa ko a unguwarsu ba a ɗauke su da muhimmanci ba, suna ganin cewa kamar an raina su. To daga wannan lokacin sai ka sun fara jin haushin kowa. To wannan mu kuma abin da muke mu jawo su a jiki su san cewa da mu da su duk ɗaya, duk mutane ne, duk matsayin mu ɗaya. To wannan jawo da su ɗin da muke a jiki su zo mu kasance tare da su yau da gobe. Akwai waɗanda mukan kira su ofis ma su zo mu yini da su, muna da lokaci. A dinga nuna musu, to kun ga in kuka yi kaza, kaza zai faru. In kuka yi kaza, kaza zai faru. To ɗaya daga cikin abin da muke nuna musu, kamar yanzu wannan da maganar zanga-zangar nan ta taso. Kullum muna nuna musu kar a yi, kar a yi, kar a yi. Yanzu barista yake magana sun gama makaranta satin nan.
To amma jiya jiyan nan akwai matasan da na gani da idona, ba wai labari aka ban ba. Celebration ɗin sun gama matasa, sun gama makaranta, suka biyo kan titi. Su sun fi ƙarfin kowa. Haka kawai. Celebration tsakiyar titi, kai kana mota ko babur baka saka musu magana ba.
Wanda daga makaranta ya kamata a
Kuma da uniform ɗin fa sun je sun masa wannan fentin,
Sun yi rubutu.
sun yi rubutu, an yi signing, an yi signing. Su ai sun gama makaranta. Su ai sun taka wani mataki. To yanzu fa celebration ne fa ya zo haka. To ina ga a ce zanga-zanga ne. Kuma zanga-zanga kowa zai fito ransa a ɓace. Kowa zai fito yana jin yunwa. To me ba zai iya faruwa ba?
Malam Abbas Sadauki.
Na'am.
Mu koma mu kalla ta addinin Musulunci ta kuma bakin duba daga lokaci yana.
Na'am. To a dunƙule mafita a addinin Musulunci, ai Musulunci ya riga ya gama faɗan mafita. A dunƙule abin da za a ɗauka wanda duk zai haɗo kan abubuwan nan da ake so matasa su zama a cikin al'umma shine uwa uba ita ce sallah. Sallah duk ina gaya maka, ka je ka bi duk matashin da zaka ji yana yin wani abun asha, sai ka ga yana da matsala da sallah. Sai ka in ka je duk wani matashi da zai zama yana ba da matsala a cikin society, to wallahi in ka bi sai ka ga yana da matsala da sallah. So garanti abin da Allah ya faɗa, abin da yake hana alfasha, abin da yake hana abun ƙi, Allah ya ce sallah ce. To Allah shi ya halicce mu, shi ya kowa sanin maganin cutar mu. To sallah ya ba mu a matsayin magani. Dan haka matashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa shi yayi sallah yana ɗan shekara 7. In ya kai 10 ya ce a dake shi in bai ba. To babu wani abu da za a yi wa tarbiyya gata ginshiƙi da shi a mataki na farko ka samu matashi mai future, mai mustaqbal, mai abin da ake sa ran ya zama wani abun misali a cikin al'umma, to kamar sallah. So duk wanda ka ga ya an samu matsala addinance, a mahanga ta addini, in ka bi sai ka ga yana da failure a sallah. So saboda haka wannan shine a dunƙule, shauran abubuwa duk za su biyo bayan ta ne. Yauwa, amma abin da yake gyara ruhi, yake gyara zuciya, to sallah ce. In ta gyaru kuma duk abin da zai zo baya zai biyo ta ne. To wannan shine a dunƙule.
To muna godiya ƙwarai da gaske barista, na san akwai abin faɗa da yawa a shi ma ciyaman, amma duka a mana afuwa, a yanayin ya riga ya shi. Ban san da me a gurguje ƙasa da sakan 30 30, barista kuma sai ya
So ni abin da zan ce shine a dukkan wannan abubuwa da ake ƙoƙari, hususan matasa, kun fito da fushi kuma kuna so ku yi abin alheri, shine wannan zanga-zanga. To abin da ku fara tsaya ku tuna shine waye shugabanku, me tsarin tafiyar ku, ina za a je, ina za a dawo, ya za ku ba da kariya kar a taɓa kayan wani ba ma na gwamnati ba. Ni shine shawarata.
Haka a ciyaman.
To assalamu alaikum. Ni shawara ta matasa su gane cewa su mutane ne masu daraja. To bai kamata a gansu a irin waɗannan aikace-aikace ba wanda zai jawo wataƙila lalacewar kasuwancin mutane ko rasa rayuka ko wani abu makamancin haka. Su kasance matasa na gari wanda za su so wa ƙasarsu alkhairi kuma su yi duk abin da ya shafi abin da zai jawo wa ƙasarsu ci gaba.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole mu dakata a shirin namu gyara tashar jama'a. A madadin hukumar gudanarwa shugabar sashen shirye-shirye Aisha Bilal